Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayan yan ƙananan 'yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi, na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su. Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai, domin akwai matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dakata da Allah. Me wannan?
Hobi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text. Ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta, da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba, sai in baka ku kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan.
Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda ka rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole nake girbi abin da kika shuka. Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara.
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka. Macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama bace, sannan kuma namiji ba ɗan goyo bane.
Inna lillahi wa inna
Takun saƙa, takun saƙa.
Binciken cututtuka da ba da magani abu ne da ke buƙatar ƙwarewa da kuma taka tsantsan. Ƙwararru a cibiyar Al-Ansar Herbal Medicine ƙarƙashin jagorancin shugaban cibiyar Alhassan Idris sun zurfafa bincike domin samar da magungunan da ke yaƙar cututtuka masu bijirewa.
Mun tanada muku ingantattun magunguna ga ma'aurata wanda suke fama da matsala ta rashin haihuwa. Ga ma'auratan da suke samun ciki, wato juna biyu yake zubewa ta hanyar mummunan mafarki ko faduwar gaba. Matsala ce ta jinni da take haifar da irin wannan matsaloli. Cibiyar Al'ansar ta tanada muku magani da za ku rabu da wannan matsala.
Ga iyayen da ke fama da ƙananan yara masu cutar sikila, da yardar Allah za a warke daga cutar ɗungurungum.
Masu fama da matsala ta ciwon shuga, wanda hakan yana damun al'umma da dama, ba a sanin da matsalar har sai an je ga gwaji, wanda yana faruwa ga mutane. Akwai masu fama da hepatitis A, B, C. To duk mun tanada muku maganin da za ku yi amfani da shi ku rabu da matsalar da izinin Allah.
Cibiyar Al'ansar Herbal Medicine suna ba da taimako akan matsalar sanyi kowane iri, basir, olsa, matsalar shafa aljanu da sauran cututtuka da suka shafi mata, maza da ƙananan yara.
Insha Allah, in dai ka samu zuwa wannan cibiya, za ka samu maganin duk wani cuta da yake damunka a jiki. Cibiyar Al'ansar tana da babban ofis ɗinta da ke kan titin Sharaɗa Jaye, daidai gidan man ɗan Marna.
San me nake so da kai? Ina so ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta kuda.
Hajiya, ban gane me kike nufi ba.
Na san baka gane Hausar da nake. To bari in maka gwari. Ina so ka saki Hafsa domin na san ita ce silan abin da ka shiga a wannan lokacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Hajiya. Wallahi tallahi ba zan iya ba. Hafsa ita ce rayuwa ta, dan Allah Hajiya.
To bari ka ji, ba shawara nake baka ba, umarni nake baka. Dole ka yi shi.
Wallahi Hajiya, Hafsa ita ce rayuwa ta. Rabuwa da Hafsa wallahi yana nufin mutuwa kenan Hajiya.
Lallai, sannan ne na majanu. To bari ka ji in gaya maka, in baƙin tsafi ma aka maka, to yau insha Allah ya kai. Maza ka rubuta. Ka karɓa na ce! Ni da kaina zan karɓi takardar nan zan kai har gidansu.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da Hagu da dama, kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.
Tafi, sannu, kawo dan Allah ku kira mun matata, ina Hafsa take?
Tafi, me haka?
Wallahi zan mutu.
Tafi, me haka?
Ai kawai kana gani daga na ce ya sake ta kawai ya waɗi ya suma. Ni na rasa wannan wani irin masifa ne. Ba komai sai dai tsafi. Ni wallahi na rasa gane irin wannan masifa.
Wallahi ni kaina mummy inda labari aka bani da ba zan yarda ba. Ni da ma na daɗe da zargin Hafsa ta mishi asiri.
Allah. Kin ga dai situation ɗin da ake ciki. Allah hankali.
Wallahi kawai idan har yaron nan ya mutu, wallahi ba zan taɓa yadda ba. Wannan manyan yarinya wallahi sai ne shari'a da iyayenta har igiya ya sauka.
Dan Allah ku yi haƙuri ku raba ni da Hafsa dan Allah.
Sannu Tafi.
Kawo, kaga yadda kake so a haukata min wannan yaron ko? Wallahi kowane irin tsafi ne. Billahi da zai la illa huwa sai ka saki.
Tafi, sannu. Ina ne ke mace?
Zuciya ta ce da ke bubbuga don Allah ku yi haƙuri, ba na tunanin zan iya fitowa zuwa wani lokaci.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama.
Alhaji, wani abin da ya sake faruwa?
Wannan abin yana damuna wallahi. Wai yanzu kira na ake daga police station cewa yaron nan har suma yayi saboda bai ga Hafsa ba. Anya ko yaron nan ba mummunan fahimta muka yi masa ba? Anya ko ba shi da gaskiya? Ya kamata ne mu sake tunani akan wannan yaron.
Wallahi ƙarya yake. Wannan da kake gani cikakken ɗan barike ne. Ya rasa inda zai zo ya shara da ƙarya sai a nan gidan. To wallahi ni ku bani dama, wannan yaron na san yadda zan yi mi maganinsa.
Wai yanzu dan Allah Alhaji, har kana da tantama da wani shakku akan yaron nan? Ni fa na kasa gane kan lamarin nan a wurin ka wallahi akan yaron nan.
Wai ku me yasa mata ba ku da fahimta ne? Wai me yasa ko da lokaci abin da ake gaya muku ba ku fuskanta? Ya kamata fa ki gane. Wannan yarinya fa ƴata ce. Ya kamata ki gane duk iya abin da zan yi ina yin sa. Amma na fuskanta ba kya gane. In kin wasa a kai, zan cire hannuna in zare kwata-kwata daga kan wannan matsala.
To Alhaji, zara hannun naka mana. In ka zara hannunka ma ai akwai Allah.
Alhaji, ina so ka bar mun komai a hannuna domin ko ni na san yadda zan yi in magance wannan matsala. Hafsa fa ya mace ce, kuma yanzu wa ya sani ko a halin da take ciki. Yar uwa ta ce, dole hankali na ya tashi. Alhaji, amma wallahi na sai da zai ga duk wani saboda tsarin makaryaci ne shi har ana cewa wani wai suma yake yi ko mu zai wafi.
Wannan lamarin tabbas a cikin akwai kaddara. Hagu da dama, hagu da dama.
Mama, ba ci abincin ba?
Ta ya za a yi in natsu in ci abinci bayan kin san wanda yake kawo abincin yana can a rufe? Ai kin ga ba zan samu nutsuwan cin abinci ba.
Haka ne. Insha Allahu za su sake shi nan ba da daɗewa ba. Ke uwa ce, kina addu'a, kuma addu'arki ba za ta fada ƙasa banza ba. Allah zai ji ƙanshi ya fito da shi nan ba da daɗewa ba. Ki yi haƙuri ki ci abincin nan, in ba ki ci ba, abin zai min yawa.
Cikina a cushe yake, ba zan iya cin abincin ba ne.
To, ko ruwa ki sha mana.
To ban ruwa. Na sha.
Ai kaɗan kika sha.
Ai abin da ya sa ma na sha saboda cikina ya ɗan buɗe sai in samu in ci abincin.
To mama, ki ci, gashi.
Ki je ki ɗan samu ki ɗan kwanta ki rintsa, na san jiya ke ma saboda tunani ba ki yi bacci ba. Kar ki damu, Allah zai dafa mana.
Amma da Allah ki ɗan ci ko yaya abinci.
Ji muguwa mai baƙin hali. Ita murna ma take da aka kama shi har iya dafa abinci ta yi. Ina matsayin uwarsa ki zo ki bani ki ce in ci, to ba zan iya ci ba, ba zan ci ba. San me aka sa a ciki?
Gaskiya Khalid, ka bani mamaki.
Da haka kake tare da manya-manyan mutane.
Ai haka yake da manyan alhazawa a hannunsa.
Gaskiya fili yar son zuciya ce ke. Ke kina tunanin kin raina capacity ɗin abokina ne, kin san waye wannan kuwa?
Ko kaɗan, ba wai na raina shi ba ne, amma jiya wayan da na je yana yi gabaki ɗaya son da ya fi samun kai.
Don Allah dakata. Anya ko ni da kai ba za mu fara soyayya ba?
Dakata, dakata, ni ba soyayya zan yi da kai ba, amma ka tuna alhajin nan da kake waya da shi na Amerika, shi nake so ka haɗa ni da shi saboda ina matuƙar
Ke da an zo abu ke kina da son kanki, wai ke me sa ki ta wani zazzakewa ne? Da kana ji na?
Yanzu ba wannan ba, kuna ji? Ya kamata mu yi abin da ya kawo mu wajen nan mai muhimmanci, in ya so daga baya sai mu tattauna wannan magana.
To ai wannan ba komai ba ne, ku kwantar da hankalinku, idan har kuna tare da ni, kowacce a cikin ku sai ta mallaki motar miliyan 20 20.
Miliyan 20?
Eh mana.
Miliyan 20?
Akwai manya-manyan mutanen da nake jiran su dawo daga ƙasar waje. Idan har suka dawo zan haɗa ku da su. Kowacce za a yi mata kyauta mai tsoka.
Kai, masha Allah. Allah sarkin daɗi in ji ɓarawon zuma. Ina son ki duniya zan barki.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da
Inspector Gwadabe.
Sir.
Ka san wannan case ɗin yana da rudani sosai. Shi isa nake bin komai bit by bit. Kuma shi isa nake so nema handling case ɗin nan.
Okay, sir.
Na tabbatar za ka bi shi yadda ya kamata, ba za ka bani kunya ba.
Hagu da dama, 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 hagu da dama,
Inspector Gwadabe. Wannan shine result ɗin da aka kawo daga cyber room na tracing location ɗin lambar wayar da ake yin barazana don Taufik ya saki matarsa.
Ok, insha Allah sir. Zan duba, zan sake nazartar wannan result ɗin mu gani ta ina muka samu lapses a bincikenmu.
Correct, yayi. I you are trust.
Thank you, sir.
Na yarda da kai sosai in dai akan aiki ne.
Thank you, sir.
Ka yi hakan ya dace.
Okay, sir.
Mutuncin nata har ya kai haka ta shigo cikin gidan nan ta ci miki mutunci? Wallahi tallahi da ina nan ta zo Da sai na nuna mata cewa raƙumi girmansa na banza ne.
Kamal, ka rabu da ita. Ai na san abin da ta zo ta yi kuma ni ma na mayar mata, ai ban ƙyale ta.
Shikenan, ki share hawayenki, ina zuwa.
Ina za ka zo? Saurara, ina za ka?
Zuwa zan yadda ta shigo cikin gidan nan ta ci miki mutunci. Wallahi tallahi ni ma sai na je na ci mata mutunci. Domin ko idan tana tunanin ita 'yar zamani ce, to ni ma ɗan zamani ne.
Ya haƙuri Kamal, rabu da ita. Ai ni na gaya mata abin da bata taɓa tunanin zan gaya mata. Rabu da ita, ƙyalen da ita kawai.
To me kika faɗa mata?
Zauna ka ji.
Me kika faɗa mata?
Kamal, shi fa yaƙi da kake gani yanzu baya buƙatar silke ko bindiga. Da harshe kawai za ka iya kar mutum har lahirarsa. Kuma yanzu banda abinka Kamal, ai yayin da rai ya ɓaci a nan ne ake gane irin kowace irin tarbiyya da iyaye suka ba wa ɗa. Kai yaro ba za ka fuskanci irin abin da nake gaya maka.
Yauwa gashi mun gode. Yauwa.
Haba Hajiya. Ya daga tsaya ina magana da 'yan sanda. Zan jiwo in gaba kwana.
A bar mani da ke kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Are you looking for a trusted company that delivers heavy duty trucks, construction equipment, building service, and global supplies? Then listen up. Welcome to YAM Worldwide Ventures and Ababi Motors Nigeria Limited. We provide quality service beyond expectation.
We specialize in sales of top brand trucks like Defment 5, Ho, Iveco, Mercedes-Benz, Scania, Volvo, and MAN Diesel.
Construction machineries, tippers, excavators, fill loaders, bulldozers, rollers, and graders.
Agriculture and tanker vehicle, water tanker, fuel tanker, LPG tanker, NNP tanker, and tractors.
We offer worldwide supply from any country to your doorstep. Whatever equipment you need, we source and deliver with speed and quality.
We also handle road construction contracts and building projects, both large and small. No matter the size of the job, we have got you covered. We are your trusted file, infrastructure and transport solution in Nigeria.
Visit our location at number 3A opposite Federal Secretariat or Gidangano da Largeda, Katsina Road, Kano, or bypass Naibawa Flyover, Kano.
Contact 0S0 6908 1690 or 0S0 3642 0667 or 0S0 3659 9863.
YAM Worldwide Ventures and Ababi Motors Nigeria Limited. Technology of tomorrow working for you today.
Manir.
Sweetheart.
Mu ba wa junanmu daraja ga baki ɗaya ni da kai. Duk da dai na san dukkanmu muna ƙoƙari akan haka.
Ke dai chatting ne ke bata miki rai.
Da kuma wayan dare ba.
Wallahi na zo gidan yin ƙunshi ne. Kawai na ga wayannan yan ƙananan yan iskan. Wai mijinki wai ya ɗauko su, wai ya kawo su.
Dan Allah, dan Annabi na roƙe ki ƙawata, ku haɗu ku haɗu da su.
Ina take?
Ku haɗu ku mata shegen duka, ku mata bugun sakwara.
To gaskiya kai sauri kai domin akwai matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakata da Allah. Me wannan?
Bubi, kayan adona ne.
Kina nufin duk ganin da nake miki wannan abu ne a jikinki?
Ni fa ban gane me kake nufi ba, me ya faru ne?
Kalli yarinyar nan, ki kare mata kallo sama da ƙasa. Haka aka kawo ta gidan nan?
Babu abin da zai hana wannan auren kamar an yi shi an gama.
Akwai matsala fa.
Ban taɓa jin labarin makira ba, ban taɓa ganin ta ba irin wannan matar.
Munir ne yanzu ya min text ya saki Sajida saki uku, mu mai da ita gida.
Amma dai gidana ne ko? Ina da ikon da zan shiga lungu da saƙo ko ina a cikin gidan nan.
Na gaji da irin wa'innan abubuwan da kake min. Idan saki na zaka yi, gwara ka sake ni in koma gidanmu da irin wannan wulakancin da nake gani a gurinka.
Zuwa ne in ce da ke ki haƙuri akan duk irin abubuwan da suka zo suka faru.
Wallahi da na san wannan kalubalen zan zo in fuskanta. Da ni haƙura da aurenka.
Duk wanda ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, wallahi shi ma ba zai yi ba.
Shikenan, kuma ba a ɗaki na kake ba sai in baka ka kwana?
Ai wallahi addu'a za mu sai Allah ya sa ya kori shegiya a gidan nan.
In kin isa ki buɗe ƙofar nan, wallahi da mun karere ki a cikin gidan nan. Amma lafiya na ga ka shigo ranka a ɓaci.
Sha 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 banza, sha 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 wofi.
Za ki gani kuwa. Tunda kika rantse da Allah sai kin ci mun mutunci. Kin auri mijina.
Matan nan saboda tsaban makircinta, har fa gwada kanta ta ringa yi a bango saboda ta min shari.
Me nake gani haka? Me kika yi mata?
Ba da kika ce ba kya ji ba? Wallahi dole ne ki girbi abin da kika shuka.
Kowace amarya tana fuskantar farin ciki a cikin gidanta. Amma ni tun daga daren farko da barazana na fara
Yanzu ya fita ya bar mu ni da ke a cikin gidan. Yanzu za ki ga aikin aljanu.
Kwanciyar hankalin wanda ya ajiye mu a cikin gidan nan ne yasa nake binki a hankali.
Ban taba gani ba a ce a wurin miki yarinya ke ce zaki zauna kina koya mata girki.
Kuma ita ta maida ni yanda nake yanzu. Bai kamata a ce da wuri haka ka juya mata baya ba.
Manir, kana jin zafi a zuciyanka? Ashe kana jin irin abin da nake ji kenan. Alhamdulillah.
Tun baka san kanka ba nake tare da kai. Babu macen da za ta soka a duniya kamar ni. Ke kuma a gidan hankaka, macijiya ba kya ramin kanki. Yau zan kawo ƙarshen mu gabaki ɗaya. A yau ne na yadda kishiya ba abokiyar zama ba ce, sannan kuma namiji ba ɗan goyo ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takun saƙa, takun saƙa. A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana.
Na je gidan wannan gantalalliyan yarinyar ne.
Allah ya sa ba gidan sarkan naki je ke musu wani abu da ba kyauta ba.
A wayannan ba sarkai ba ne. Zuwa na yi in gargaɗe su da fito min da ɗana tun muna girma da arziki. Yaro gaba ɗaya ya burkice, ba komai a jikinsa, to da wanne zai ci?
Haba Hajiya. Ya ana ƙoƙarin gyara wannan abu, kina nema kuma ke ma ki tada wuta abin nan.
Ba nama yaya. Har yanzu baka yadda ba shi ya sace yarinyar nan ba.
Ya ke wannan magana, Hajiya? Ni na san Tofik ba zai sace mutum. Yanzu ne abin da za yi, ki buɗe wannan gidan mu shiga, sai mu je mu tattauna abin da mu.
Kin ga, zo mu tafi Zakiya.
Sai mu je.
Salamu alaikum. Mero?
Wa alaikum salam. Ya Ladidi, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu.
Ya Kaduna?
Kaduna alhamdulillahi. Gani na zo da ba a neme ni ba. Mero, kin bani mamaki. Allah sarki, Allah iji kankar tuma ba dan ta mutu ba. Ba ta ɓoye mun komai domin na san da ita ce, da ba haka ba.
Don Allah ki haƙuri ya Ladi. Wallahi ba na so in kira ki in ɗaga miki hankali ne. Kin ga gari ba kusa ba kuma labari ba mai daɗi ba.
Mero kenan. Amma kin fi kowa sanin cewa zan iya ba da shawara ko da ba zan yi maganin damuwar ba.
To shi kenan ya Ladi, na ji. Allah ya baki haƙuri.
Shikenan, yanzu dai ya ake ciki game da ɓatan Hafsa? Domin na ji an ce ana zargin mijinta da shi ya sace ta.
Eh wallahi shi ake zargi, amma har yanzu ya ƙi ya faɗi inda ya kai ta. Amma dai 'yan sanda suna nan ana ta ƙoƙari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mero, tun da abin nan ya faru, kin taɓa saka malamai sun yi koda istihara?
Ya Ladidi, istihara kamar yaya? Kin san fa ni ba malami ba ne da ni.
Ai dama na sani, haka kike zaune sasakai. Istihara ai abu ce mai kyau.
Domin ba haramta istihara ba.
Yaya Ladi, kullum fa ni ma ina addu'a.
Ko kina yi, ya kamata ki tambayi Alhaji Mansur ya ba mu kuɗi mu tafi gurin malamai, domin akwai masu baiwa da yawa. Kina ji Mero? Akwai wani malami a nan cikin Kano ike. Idan ya mana aiki inda kika san yankan wuƙa. Ya kamata ki karɓo mana kuɗi a wajen Alhaji Mansur mu tafi.
Allah ko Yaya Ladi?
Wallahi.
To gaskiya ku haka za a yi. Bari Alhaji ya dawo. Yana dawowa zan gaya mishi. In ya so kin ga sai ya bada kuɗi sai a je ko?
Shi kenan, kin ga gobe da safe in Allah ya kai mu sai mu tafi. Tunda kwana zan yi.
To Yaya Ladi shi kenan, bari na je na zubo miki abinci. Wallahi kin gani abincin ma baya ciwuwa a gurina. Damuwa ta min yawa tunda na gama ban ci ba.
Kin ga bar abincin nan, fara kiran Alhaji. Tunda malamin nan yana tara mutane da yawa. Kar mu je a ce sai ya ga wa'yansu sannan zai gan mu. Fara kiran Alhaji.
To bari in kira shi. Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Alhaji.
Na'am, ina jinki.
Dan Allah yanzu za ka dawo? Akwai magana mai mahimmanci da nake so mu yi da kai akan al'amarin Hafsa.
An ganta ne?
A'a, ba a ganta ba. Yanzu ne Yaya Ladi ta zo mana da wata mafita, kuma ina ganin idan aka yi amfani da shawararta za a iya dacewa.
Ba damuwa. Idan haka ne, don Allah a ɗan saurara sai na dawo. Ina ɗan wani aiki ne. Ina da wani aiki mai muhimmanci a ofis.
To shi kenan Alhaji, sai ka dawo.
To a gaishe ta. Insha Allahu sai na dawo.
To za ta je. Yana gaishe ki ma, in an jima kaɗan zai dawo.
To yauwa, kin ga gara ayi ayi. Ba a bori da sanyin jiki. To Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya dawo da shi lafiya.
To bari in zuba miki abincin ko?
Wallahi Mero, na so auren yaron nan Kamal da Hafsa. Amma ta nace wa ɗan iskan yaron nan da ya kai ta ya baro ta. Me ake da irin wannan auren?
Bari kawai Yaya Ladidi. Wallahi ni kaina haka na so, amma dai wallahi yaron nan tsakanina da shi sai dai Allah ya isa, dan ya cutar da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kansa yewa. Allah dai ya bayyana ta.
Allah ya bayyana ta.
Za ma ta bayyano.
Insha Allah. In Allah ya yarda mu je dai gurin malamin nan mu ji me zai ce mana.
Ban laminta ba. Ban yadda a je wajen wani, ban yadda a je wajen wani domin ya binciko mana inda Hafsat take.
Malami ne fa Alhaji.
Boka dai.
Ni ban ce a je wurin boka ba, wurin malami za a je ya bincika.
Kinga, malami mai addu'a yake, amma ba shi da ikon sanin gaibu.
Amma ya kamata mu gwada wannan hanyar mu gani ko? Bai kamata ka soke abin da yayata ta zo da shi ba. Tunda na san duk abin da za ta zo da shi ai ba za ta zo da abin da zai cutar da mu.
Kinga, dan Allah ya isa ka. Ya isa ka, kada ki tunzura ni. Tunda na ce a bar wannan magana, a barta. Babu wajen wanda za mu je domin ya binciko mana 'yarmu ko wanda ya sace ta.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa.
Wai ni lafiya kika taso ni yanzu a cikin daren nan? Me ya faru? Me ya faru?
Yanzu ne wa Alhaji magana na ce mu je wajen malamin nan ya ƙi, ya ce wai wajen boka ne.
A'a, a'a, ke gaya masa kika ce wurin boka za mu je?
Wallahi Yaya Ladi ba bayanin da ban mishi ba akan cewa malami ne ba wurin boka ba ne. Amma ya tsaya ya dage wai kan in sake mishi magana.
To wallahi bai isa ba. Ai yar ba tashi bace ita kaɗai. Hasali ma ke kin fi shi iko da ita domin ke kika ɗauki cikinta wata 9 da kwanaki kika sha wahala kika haife ta. Duk wata wahala da uwa take yi ke kika yi mata. Kuma mu mun sani domin mun gani. Dole ki nuna mata soyayya a wannan lokacin, in baki nuna mata soyayya a wannan lokacin ba sai yaushe?
To yanzu ya za a yi kenan yaya?
Gobe da safe yana sa kafa ya fita mu ma mu fice mu je mu dawo.
Anya ba za wannan abun ba zai haifar da wata matsala ba kuwa?
Duk matsalar da zai haifar a dai ga 'yar. Ba ma abin da zai faru in dai an ga 'yar shine babban burinmu, shine buƙatarmu.
Ya aka yi?
Ɗan wahala. Ka kawo uwar taka abinci kenan.
Haba, me wahala? Kai ba a fa horo da yunwa. Ai ko akuya ka ajiye ya kamata ka kula da ita.
Lalle wahala ce ba ta ishe ka ba. Ai na rantse da Allah, kaga wannan matar da na ba ta abinci da hannuna, gara in ba wa karya. Haba da Allah, ka je kai ne wahala ba ta ishe ka ba. Ai yanda na tsane ta, haka na tsani mutuwata.
Ai yana da kyau a ce ka kula da ita, kuma kai ka fi kowa sanin mace uwa ce, ni da kai duk mace ta haife mu. Ai babu wahala.
Amma kaga ina son na gaya ma ta magana. In ka kula da ka shiga ka kula da kanka, don wallahi tallahi.
Ai na san mace mace ce.
Kawai ba na so ta yi min akuyancin da ta yi min.
Kar ka damu.
Ka je wahala ce bata ishe ka ba.
Yau kin fito?
Salamu alaikum.
Wa alaikum yawwa kamar. Kun yi kicibis da Alhaji?
Eh, yanzu yanzu nan na gan shi a ƙofar gida yana ta sauri.
Kun ga mu sauri, kin ga mu sauri mu tafi. Ƙauyen dan uba ba nan ba ne, tafiya ce miƙaƙƙiya.
Me za ku je yi kuma ƙauyen Dimbi?
Kai kuma akan magana Hafsa ne za mu je neman taimako ko?
To.
Kaga kamar akwai wani malami a ƙauyen aikinsa kamar yankan wuƙa, na san insha Allah muka je sai ya gaya mana inda yarinyar nan take.
Eh, gaskiya ne. Kuma ai wannan tafiyar fa ba ku kaɗai ma ya kamata a ce ku je ba, da ni ya kamata in yi.
Alhamdulillah, shikenan mu je mai.
Eh, mu je mu je.
Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama.
An faɗa muku ni abinci nake buƙata. Ni babban buri na ku sake ni in koma ga mijina mu ci gaba da rayuwar aurenmu. To bara ka je in gaya maka. Wallahi duk masifa yau sai na kwana a gidan mijina. Idan kuma ba haka ba, zan ja muku bala'i. Zan kashe kaina a cikin ɗakin nan. Wallahi gobe sai dai ku samu gawata a nan ciki.
Kashe kanki? Kin ga ba sai kin kashe kanki ba. Ni ban da hurumin in yi musawar yawu da ki. Iyakaci na in ajiye ki. Iyakar aiki na kenan da ki. Amma wallahi ban da haka, wallahi da dole ni zan hukunta ki da kisa kafin ki kashe kanki. Dan sanin kanki ne cewa ni dama ba ƙaunar ki nake ba. Dan ni da an bi ta tauda ba za ki ƙara numfashi ba. Dama ni bin umarni yasa nake haƙuri da duk abin da kike min. Ba hukunta ki ba. Amma ga fili ga mai doki.
Insha Allah ta duniya sai mun ga sakamako kan abin da muka yi. Kuma ba zan taɓa rabuwa da mijina ba har abada.
A bar mani da ke, kar a shigo tsakaninmu. Da ki fito ki bayyana, ni maza na bayyana musu so ya haɗa mu hagu da dama so nake miki so.
Sunanta Hafsa ko?
Eh, sunanta Hafsa, mijinta kuma Tofik.
Eh, na gani. Wanda ya sace yarinyar nan mace ce mafi kusanci da ita. Kar ku damu fa, wannan mai sauƙi ne. Da kanta za ta bayyana kanta, insha Allahu. Ta fito da wannan yarinyar lallai, tabbas in bata fito da wannan yarinyar ba, za ta iya rasa ranta. Insha Allahu.
To yanzu malam, ya kake ganin za a yi?
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisa.
Daga ina kike?
Mun je neman mafita ne.
Kinga, ki batta ta bani amsa. Ita na tambaya.
Da Allah Alhaji ka yi haƙuri a kan fitar da ni ba tare da na sanar da kai ba.
Au, lalacewar taki har ta kai haka Mero? Naga ana ba wanda aka ɓata rai ne haƙuri. Menene abun ba da haƙuri a ciki? Dan an fita neman ki duba abin da ya faru fa.
Na tabbatar da cewa ke kika zuga ta ta fita ba da izini na ba. Ina so ki gane, ki daina shiga hurumi na. Ki daina shiga hurumi na. Na faɗa miki ki daina shiga hurumi na. Ni nake da ikon sawa kuma ni nake da ikon hanawa a gidana. Ehe. Ke kuma kin kyauta.
Lalle mai rana rena wayanki. Ashe masifar taki duk a waje take? A cikin gida ki kasa kataɓus?
Yaya da Ladi ba na son mu riƙa sa'insa da shi, shi yasa kika ji na yi shiru.
Haihuwa ki yayi? Ko haihuwa ki yi? Na ga mijinki ne. Cap ijan. Lallai, ni wuce mu tafi ko kuma ni in juya.
Ka ga halin da ka jefa mu ko?
Haba Mubarak, bai dace ka dinga faɗa irin wannan magana ba. Ni ba ga halin da nake ciki ba ne ba.
Ko dai ka jefa kanka a ciki. Da ka shaida? Dan Allah duban da ka sa iyali na cikin tashin hankali.
Kaga, ni fa hasali abin da ake zargi na da shi, ni ba ni da wata masaniya da shi. To kuma me ya faru ba kai ka jawo kanka ba? Sanin bin kwakwafinka da san asaninka ne ya ja maka ko ma menene?
Wallahi wallahi maƙwabtaka da kai ba abin da ya kawo min face masifa. Na kyauta.
Haka ma za ka ce? To ko ma menene? Kai ne bai kamata abin da babu ruwanka ba ka sa bakinka.
Ok, haka ma za ka ce? Ni na jefa kaina cikin wannan halin? Ok, saboda ma na fitar da kai. Lalle kam musulunci ya yi gaskiya. Ya ce ka bar abin da babu ruwanka. Wallahi daga yau in dai na ga wani ko ma me ake yi in bai shafe ni ba, ba ruwana.
Kaga, da Allah Mubaraka ka ƙara gaya min irin wannan za mu yi mugun samun matsala da kai. Raina a ɓace yake da Allah ne ko ka ƙyale ni.
Banda wannan da ka jefa mu a ciki ba yanzu me duk yanzu ba a cikin masifan muke ba.
Na gida kuma musan ko ka kawo kunan kenan.
Kai, san bibbige ka zan tattaka ka a nan. Kaga ɗan iskan yaro fitsararre? Duk rashin kunyar ka na fi ka, kuma duk zamanin da yake kanka, zamanin da yake kaina ya fi ka. Iskan yaro, wataƙila ma sholisho yake sha.
Sai wannan ka zo gida kai ka ba ka san shuri shuri ya za mu mi da Allah wallahi kai. Ai kana jan ta kana jin wata duniya. A.
Allah fitar da ni nan wallahi. Kai gaba ɗaya fa iya ne fa.
Wai me ake nufi da musan nan ne?
Sai yana nufin wai sata muka yi.
Kai! La, ba ma sata.
Irin yaran nan ne masu shan sholisho.
Yanzu ai mu dinga yin sata. Wannan yarinya har yanzu ba ta yi laushi ba ko?
Sai dai a tambaye shi.
Ba ta yi laushi ba. Hasali ma yanzu na canza kayan jikina. Abincin da na kai mata jikina ta kifa shi. Na da azimu oga ban da kai. Hafsa da dole sai na mata mummunan hukunci.
Kaga da Allah malam dakata. Ta yarinyar da nake so zaka kalla ka ce baka san ta? Me haka? Idan ka ce baka san ta, ni ne baka so kenan, saboda ina son Hafsa. Haba Hafsa. Hafsa, me na miki ne Hafsa? Me na miki Hafsa ba ke so na? Hafsa, baki min adalci ba in har baki so ni ba. Ni masoyinki ne.
Mai gida, ni kaina cin kashin da Hafsa ta yi mun, in ban da zaman ka take a gidan nan. Wallahi wallahi mai gida, da sai dai ka zo ka ga gawarta.
Yanzu tana ina? Wallahi tallahi yau ɗin nan sai an yi ta ta kare, mu je.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ita ce?
Ya ta ce ranka ya daɗe.
After the success of 2024, now they are bounced back again with the new blockbuster movie 2025. Tashin Zance.
Yanzu ina za mu samu wizi ɗin?
Gaskiya yallaɓai, ba sani ba.
Ko kai mu ɗakin da ke.
Ai ba ɗakin shi kai ta ba. Ɗakin Ilyas ya kai ta.
Da duk wani evidence na shaida cewa su suka aikata, muna da shi sa.
Na cewa yake sallama da ita?
Umma, 'yan sanda ne.
Tashin Zance. 747 Multimedia Services Nigeria Limited. They are now with the instant movie.
Dan Allah ka zuwa ƙofar gidanmu.
To wallahi baki isa ba.
Ƙarya kike, Shamsiya.
Da Allah gafara, fahimta ka ne ba ai ba ina.
Ni za ka yi wa sharri?
Da arziki na.
Da Allah ka ga malam, akwai matsala fa.
Muna so a gidansa a je ana wannan kes ne akan an kawo mace ɗaki na.
Oh, kai ba mata ka yi free a kes ɗin da kake yi ba, ta magana gidan surukanka kake yi?
Dan iskan nan ina ya kai Rumaisa?
Ki raba kanki da neman ki saka kanki a cikin sha'anin mutuwar yarinyar nan.
When you see the act of the breaking person trust, often through deception or disloyalty, it can cause an emotional distress. Tashin Zance.
Shamsiya a matsayin kawaliya take.
Yanzu har kiyayyaka tsakaninka da yarinyar nan ta kai haka?
Producer Isa Bawadoro.
Ko gidan Allah ba za ka tuba ba har yanzu ka daina wannan harka ka ga Jamilu. Kar ka faɗa min ba daɗi.
Bincika gida bayan Shamsiyan ma bata nan. Baka gaya musu ba ne?
Wallahi na gaya musu.
Baba, ki kwantar da hankalinki. Ba wani abu ne tashin hankali.
‘Yan uwata na zo nema wanki.
Ban gane ba, kamar yaya?
Tunda ta fita makarantar Islamiyya har yanzu bata dawo ba.
Tashin Zance.
An samu labarin nata?
Har yanzu babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
And directed by Amin Arhus 747. Tashin Zance.
Iliyasu. Sina.
Tashin Zance.
Wannan shiri zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 19 ga watan 6 a shekarar 2025 a YouTube channel ɗinmu mai suna Aminu Arahus TV da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wayyo kaina, wayyo cikina, inna lillahi. Kai. Allah. Wayyo wuyana. Kai. Wayyo ƙafata.
A'a, Ilu, lafiya na ganka kana tafiya a wani babbokare a lallanjare?
Wallahi mana tun da na yi wanka da ruwan sanyi nake jin ƙaiƙayi a jikina, sannan ko tsuguno na tsuguna sai ya kasa fitowa. Ga wata kasala da nake ji a jikina. Wayyo wayana, wayyo wuyana.
Wai duk zaman da kai a garin nan baka da labarin Alkamar Islamic Herbal and Medicine Center?
Alkamar?
Kwarai, Alkamar.
To dan Allah ko za ka taimaka ka kai?
Cibiyar Alkamar sun shirya muku ingantattun magunguna wanda za a sha a warke Da yadda Allah. Ina masu fama da sihiri ko samu ko jinni ko kuma taɓarɓarewa al'amura.
Wannan cibiya tamu ta Alƙamar ba ta tsaya iya nan ba, muna ba da maganin istimina'i, ma'ana wasa da al'aura. ‘Yan uwana, ku kiyaye, domin istimina'i yana haifar da illoli da dama ga al'umma. Ga masu neman mu, muna nan a garin Kano, Ɗorayi Ƙarama, layin Boda. Za mu iya aika muku da saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Mun gode.
Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Ni ya lura wani ɗaure sai an je gidan tara, in har ka bi dama hagun ita ma na nan tana jira. Sauyin lamari zai zo ma kai dai kar dai ka tunzira. Wannan lamarin tabbas a cikin akwai kaddara. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama. Hagu da dama, hagu da dama, hagu da dama.
Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka. Hagu da dama, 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 hagu da dama. Kowa ashe da kalarsa, kowa ashe da irinsa, kowace rana da abin da ta ƙunsa, komai nisan jifa ƙasa zai sauka.